Sanar da mu cewa za mu yi baƙi, kuma alhamdulillahi baƙinmu sun iso. Amma kafin asalin baƙonmu ya fito ya gabatar da tsaraban da ya zo mana da shi, an umarce ni da in kira ɗaya daga cikin jigajigan manya-manyan ɗaliban dakta wanda aka fi sanin shi da Attanshawi, domin ya zo ya fara gabatar da abin da ya sawwaƙa a gare shi, wanda insha Allahu daga baya kuma baƙonmu sai ya zo ya gabatar da abin da yake tafe da shi. Sai nan an umarce ni da in sanar da ɗalibai cewa kamar yadda aka sanar cewa insha Allahu malaminmu kuma babban ɗalibi da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi rahimahullah, Allah Ubangiji ta'ala ya gafarta mishi, Allah Ubangiji ta'ala ya sa yana aljannan Firdausi. Muna roƙon Allah ya sa a cikin zuri'arsa a samu waɗanda za su yi aiki wa musulunci sama da nashi. Allah ya sa a cikin ɗalibansa a samu waɗanda za su yi aiki wa musulunci sama da nashi. A littafin da Attanshawi ya sa ranar Lahadi ne aka ce a sanar da ɗalibai, insha Allah wannan karatu yana tafe a ranar Lahadi, kuma mu dage mu more shi kafin ya koma wannan hutu da ya zo. Muna fata inda sauran ƙarin bayani na sunan littafin da sauran abin da yake akwai, ko da malam ya gabatar da karatu kafin mu kira malam na gaba da shi, insha Allah zan yi ƙarin bayani. Muna fata Allah Ubangiji ta'ala ya amfanar da mu da abin Aqidatul Wasitiyya na Ibn Taymiyyah, shine wanda insha Allahu malam Ash-Sheikh Ad-Doktor insha Allahu At-Tanshawi zai gabatar. Akarmakallah, bismillah, kafin ka fito aron ma zai dan sake ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير عما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa mu a wannan wato jami'a mai albarka, wato babbar jami'a wanda sautinta wato ya isa ko'ina a cikin wannan duniya. Muna gode masa Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu musulmai, sannan masu riko da Alkur'ani da sunna, sannan wato akan fahimtar salafus salih. Kusan wannan wato baiwa ce da wato manƙaba da matsayi wanda Allah subhanahu wata'ala zai ba wa bawansa. Sannan abu na gaba, wato kasantuwan kusan yau ne, wato tunda muka rasa babban malamin mu, kusan yau ne wato na fara zama a wannan wato majalisi, ina isar da ta'aziyya wa 'yan uwa waɗanda suke zuwa karatu a wannan majalisi na wannan wato babban rashin wato da muka yi na babban malami, wato uba jagora wato gurin ruguje shirka da kafirci da bid'a da kuma munafurci. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, ya yafe masa zunubansa, ya wato yalwata kabarinsa, ya kuma kare masa bayansa. Sannan wannan majalisi da malam ya tafi ya bari, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ƙara masa albarka, ya ƙara wato kwamandodi da za su ci gaba da wato jagoran wannan wato majalisi. Kusan gaskiya ba na fito yau kwata-kwata da niyyar yin wato karatu ba, na fito ne don wato mu tarbi ɗan uwa, sannan kuma mu saurari nasihu wato daga gurinsa, wato Sheikh Nazir, wanda ya tattaki tun daga can garin wato Jos ya zo nan garin Bauchi. Wato mun zo mu saurari nasihu ne a gurinsa. To amma sai aka ce in ɗan fara nasiha wato da irshadi wato a tsakaninmu kafin shi wato malam ya zo ya fara karatu. Da na so duk saƙonni na da zan isar wato sai ran da za mu fara karatu a nan gurin. To amma na don mu rage tsayin muƙaddiman mu, babu laifi in ɗan rage wasu abubuwa a nan. Kamar yadda wato bayanai suka gabata da kuma ‘yan uwa waɗanda suka ci gaba da karatu a wannan masallaci, Allah ya saka musu da alkhairi. Tabbas mun yi raɗaɗin wato rashin malam.
To amma na kuma ƙoƙari da ‘yan uwa wato suke ta yi a wannan majalisin, sai ya zamanto ya rage mana wato wannan raɗaɗin rashin. Duk da Malam Bahaushe ya ce ba rabo da gwani ba, amma Larabawa suka ce fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Suka ce wato ku yi kamanceceniya ko da ba ku kasance kamansu ba. Suka ce domin kamanceceniya da mutum mai girma wato ɗaukaka ne. Don haka wato za mu yi iya ƙoƙarinmu, za mu kwatanta, amma mu ce za mu zauna irin malam, wato irin ƙalubale da ke turawa da ruguza wato manya-manyan wato ru'asa'ul jarima da kuma munafukai, to za mu iya ƙoƙarinmu insha Allah. Amma mu ce za mu yi kaman na malam, ba na ji za mu iya, amma dai za mu iya ƙoƙarinmu insha Allah. Waɗanda suke tunani wato cewa ai yanzu malam baya nan ko wato ya mutu, za su ci bulus, wato za su iya shegensu. Misali daga cikin 'yan bidi'a mushrikai, wato za su yaɗa bid'ansu, za su yaɗa shirkansu gaba gaɗi, da kuma munafukai waɗanda suke zuwa su laɓe wato a inuwan sunna, suna hana wato sunna gudu, wato suna hana ruwan sunna gudu. Kada su yadda su ɗauka za su ci bulus wai malam baya nan. Wallahi kar su ɗauki wannan, in sun yi wannan sun yi mummunan tunani. Wallahi duk wanda ya taɓa sunna sai mun taɓa shi. Duk wanda ya tsaya a hanyar sunna wallahi sai mun tunkuɗe shi. Wallahi kowaye shi. Nan ina magana sawa'un ɗan bid'a ne wanda dama shi asali cikakken ɗan bid'a ne. Dama wannan kan yaƙi da mu da su har zuwa cikin ƙasa in ana yin shi, har zuwa cikin kabari. Da kuma waɗanda suke laɓewa a inuwan sunna suna yaƙanta suna lalata, wallahi sai inda ƙarfin bai kare. Da haka kar ku ji cewa wai malam ya mutu za ku ci bulus, ina, akwai sauran yaƙi a gaban ku. Cewa da malam yake tun yana raye na yi ƙyanƙyasa, to wannan magana san haka take, amma dai ba za ku tabbatar da ita ba to sai yanzu insha Allah. Don haka muna kan wannan tafarki, za mu ci gaba da iya ƙoƙarinmu gurin kare sunna da faɗa da bid'a da shirka da munafurci. Wannan shine logon mu, wannan shine hanyar mu, akan wannan za mu tafi har mu ma Allah subhanahu wataala wato ya kawo numfashin mu na ƙarshe. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Dan tsokaci kaɗan zan yi kafin in ba wa malam dama. Akwai abin da ya shafi wato maganganu da aka ta yi, mu mun zata an gama su a can baya, wato akan abin da ya shafi usulubi. Mu mun zata an yi jana'izan usulubi an ƙare, mu mun zata an gama da wannan hayaniyan. To amma kuma sai ya zamanto wasu suna dawo da ita a irin wa'annan kwanakin. Babban abin da ya sa zan ɗan yi tsokaci akan shi wannan usulubin, sau da na ga akwai wanda ina ga kaman wato sun kawo shubuhohi ko sun buɗi baki wanda sun kai a tanka musu akan matsala, shi yasa nace zan yi magana akai. Amma misali irin tsiya da na 'yan iskan social media, wannan ba wani abin da mutum za a tsaya a gaya masa. Ai mutum ko giyan wake yake sha ya san abin da yake a nan majalisin ba jahilci ake yi ba, ya san ba abubuwa ake da molanka ba. Idan ka ce ana taratsi ko zafin kai, duk haukanka dai kai ka san a nan majalisin wato ba zafin kai ake yi ba, ka san ba jahilci ake yi ba. Domin idan da wato majalisin an jawo shi tun a wancan lokacin zuwa yanzu akan jahilci ne, wala da tuntuni an rubuce shi. Ai abin da zahiri ya zo da shi tuntuni ake abin nan ɗinsa, tuntuni ake bige shi. Da haka wato shi yasa na ga babu laifi wato a ce ɗan yi tsokaci akan abin da ya shafi usulubin nan. Su a wanda suke wato suke zancen ko da suke hayaniya da maganganu akan usulubi usulubi, su a ganin su usulubi shine misali duk tsiyan da mutum zai yi. Na farko ba tukunna idan sun ce usulubi fa akwai abin da suke nufi, musamman waɗanda suke shigowa suke fakewa a cikin inuwan sunna. Dan galibi wannan maganan ta fi yawaita a bakin waɗanda suke cewa su Ahlus sunna ne, amma yan bid'a ba sa faɗa wannan magana, su ba sa abin nan. Wani abin ban haushi wai wanda ya kasance yana ce shi ɗan izala ne kuma yana tutiya da izala, wai shine yake ce ana taratsi ana zafin kai. Idan wannan kala da'awa da ake yi wato na yaƙi da shirka da bid'a da kafirci, in har wannan zafin kai ne da taratsi, to akan wannan izala ta ginu. A can farkon zuwan su akan wannan suka ginu, rashin karawa shirka, rashin karawa bid'a, rashin karawa zalunci da munafurci, aka haka farko suka faru. Su Sama'il Idris, Allah ya jikansu, Allah ya rahamshe su. Da haka idan misali su yara wanda su ba su san tafiyan izala na can ba, wato yaran cikin su, to lallai bai dace a ce wanda ya kasance shi dattijo ne a ciki zai zo ya ce wai ko ana taratsi ko ana kaza kaza ba, soyayya da akan wannan taratsin Izala ta ginu. Da haka idan sun ce, wato idan suka zo suna bayani akan usulubi, wai suna bayani a kyautata usulubi ko wa kafirai ko wa yan bid'a, ba haka suke nufi ba. Duk lokacin da ku gane wannan formula, duk lokacin da kuka ce ana cewa a yi usulubi, a kyautata usulubi, to ba suna bayani akan ko kafirai ko yan bid'a ba, ba haka suke nufi ba. Duk lokacin da kaji sun yi bayani suna magana akan usulubi, wani ne wanda ke dangana kansa da sunna yayi wata barna, wanda wannan barnan da ya su ba za su iya fitowa su ce komai akai ba, za su ce kawai suna gefe. Alal aqal idan wato mu da muka zo muka yi magana aka ce ba mu da usulubi ko mun yi zafin kai, ai kafin mu yi wannan zafin kan da usulubin, kai da kake da usulubi kana gefe, wannan malamin da ya yi kwaɓa ko ya yi ɓaɓa, to sai ka fito ka masa raddi da usulubi mai kyau, ka kawo ta sadda mu. To amma ire-iren wannan, idan waɗanda suke dangana kansu da sunna suka yi wani kuskure, munafiki yana gefe ba zai ce komi ba. Amma daga an fito an masa raddi, an miyar abin da ya faɗa ɗin, sai ka ji sun fito sun fara rubuce-rubuce da maganganu, ana taratsi babu usulubi. Da haka duk lokacin da kuka suna zancen usulubi, to wani ne wanda ke dangana kanshi da sunna, wato yi wata barna, idan an fito an yi magana kan wannan barna sai su ce babu usulubi, an yi taratsi, an yi kaza kaza. Amma fa shi bai fito ya yi magana ya yi nuna wannan kuskuren da wannan mutumin ya yi, wato ta hanya wanda ta kasance wanda a irin usulubin shi mai kyau ba. Yanzu kwanan nan aka samu wani daga cikin malamai yana cewa ai yan bid'a, wato yan ɗarika Tijjaniya, su ma za su shiga babban zaure na Ahlus Sunna wal Jama'a. Kuma wannan maganan kuskure ne. Shi balan Tijjaniya ba wai ya zama Ahlus Sunna wal Jama'a ba, ya zama musulmi ake so a farko yanzu. Shi dan Tijjaniya so ake nema ake ya zama musulmi a farko, ba wai ya zama Ahlus Sunna wal Jama'a ba. Shi yasa malaman lajina suka ce bai halatta ka bi dan Tijjaniya sallah ba. Suka ce idan ka bi dan Tijjaniya sallah, suka ce baka da sallah. Bayanin da su Ibnu ba suka faɗa kan su kenan. Da haka su yanzu ba wai zance su shiga babban zauren Ahlus a su yanzu su zama musulmi tukunna. Dan wallahi aqidan da take cikin Tijjaniya wallahi kafirci ne. Kuma duk wanda ya itikadi wallahi kafiri ne. To ire-iren wannan maganan su wannan munafikai masu zancen usulubin ba za su ce komai akai ba. Yanzu akwai maganan da aka ƙara turo min yau yau ɗin nan. Shi wannan malami yake cewa ai yan alqur'aniyuna wato suna cikin wato fagen kamar manya-manyan wato yan bid'a ne. Rikakkun yan bid'a ne. Kuma wannan magana ita ma daidai ba ne, kuskure ne. Yan Kala Kato ko yan Tatsi ne arna ne. Kai tsaye ba zancen wai rikakkun yan arna ne kai tsaye. Bai halatta ka bi su sallah ba, bai halatta ka musu sallama ba, bai halatta ka ci yankansu ba, bai halatta ka sallace su in su mutu, bai halatta a birne su a makabartan musulmai ba. Kai tsaye arna ne. Wannan shine maganganun manya-manyan malaman duniya tun daga na can baya. Idan hadisi ɗaya ya tabbata na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan mutum ya inkarin sa ya ridda. Ku duba dai sakaci da sauƙi na Imam Suyuti. Amma Imam Suyuti ya ce duk wanda hadisi ɗaya ya inganta ya inkarin sa ce ya zama arni. To ba su wa'annan ba wai hadisi ɗaya ko biyu ko uku ba, hadisan ne ma duka ba su yarda da su ba. Sai wul Bukhari suke ɗaukowa suke cin mutuncinsa, suke zagin hadisan ciki. Suna ce Bukhari ai shi ya zauna ya karya wa annabi. Alhali a lokaci guda tsaban hauka da rashin hankali sun manta idan da za a ce Bukhari ya yi karya wa annabin Allah, to za a zo a ce Warshi shi ma ya yi karya wa Allah subhanahu wataala. Hafsu za a zo a ce shi ma ya yi karya wa Allah subhanahu wataala. To amma su biya da rashin hankali, hanyar da Qur'ani ya zo ta hanyar hadisi ya zo. So a irin haukan sun zata kawai Imamul Bukhari ɗaki ya shiga ya rubuta wa Allah hadisi, alhalin ba haka ba ne. Imamul Bukhari akan rubuta wannan littafin san sai da ya kara da garurruka waɗanda in ka tsaya lissafa su ba kansu wato darasi ne guda. Ya je gurin wannan malamin farko sai da ya gama da garurruka da suke gefen garinsa Bukhara. Bayan ya gama da su ya tafi Misra da ƙauyukanta. Bayan ya gama da Misra ya shiga Iraki, ya shiga so takwas Imamul Bukhari yana shiga Bagadada, ya shiga Kufa, ya shiga Basra, ya shiga yankin Hijaz, Makka da Madina. Duk yanda suka ji akwai malami akwai hadisin annabin Allah a gurinsa, sai sun je sun zauna da shi sun rubuta wannan hadisi. Da haka fa suka tara waɗannan hadisan. To amma da rashin albarka wani ya zo, dama annabin Allah ya ba da labari ya ce kar an tarar da ɗaya daga cikin ku fa yana kishin gida a cikin akan kujeransa. Zance ya zo masa daga cikin zantuttuka na ya ce ai hasbuna kitabullah, ya ce ai littafin Allah ya shi. Annabi Allah ya ce kar in tarar da ɗaya daga cikin ku. Daga mutum yanzu yana zaune a ƙarƙashin fanka yana shan iskansa yana zagin su Imamul Bukhari, wanda kafin su tara wannan hadisan ba irin wahalar da ba su sha ba.
Da haka Imam Bukhari rawi ne, kamar yadda Warshi rawi ne. Shi yasa shi ɗan Tatsine, idan kuna tattauna ka tambaye shi ka ce shi Warshi shin shi annabi ne? Shi Warshi shi aka saukar Alƙur'ani? Ba shi aka saukar Alƙur'ani ba. Warshi ba sahabi ba ne, ba ma tabi'i ba ne. Shi ma riwayan Qur'ani yayi. Aka rawaita, ya rawaita da gurin malamansa su Nafi. Nafi ji suka daga bakin malamansu har aka karasa kansu Abu Hurairah ta su Ubay ibn Ka'ab, su ne aka rawaiti Qur'ani a su, wanda a gurin su ake riwayan hadisi. Da haka ƴan Qur'aniyun arna ne, kafirai ne. To amma sai ce wai suna cikin manyan ƴan biɗa. To irin wannan magana su wannan munafukan ba za su ce komai akai ba, suna gefe. Amma daga mun fito mun yi magana, yanzu wannan maganar da na yi duk taratsi ne da abin nan. Allah ya ƙara mana taratsi inda wannan ne. Allah ya ƙara mana zafin kai inda shi wannan zafin kai. Da haka mu sani usulubin da'awa, kamar yadda aka sha mana bayani. Wato akwai wato usulubi na sauƙi, akwai kuma usulubi na kausasawa. Duk wanda ya bi Qur'ani abin da zai gani kenan. Shi yasa yana tsoron yan usulubin nan nan gaba kar ta kai su ba su fara gyara wasu ayoyin Alqur'ani. Yanzu Allah da ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Laqad kafara alladhina qalu
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة.
Da Allah subhanahu wa ta'ala ce da haƙiƙa waɗanda suka ce Isa ɗan Maryam wato Allah ne, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa sun zama kafirai. To ina tsoron kada yan usulubin nan su ce a ya kamata a gyara usulubin nan. Ya za a ce Isa ɗan Maryam alhalin kuma ga wasu masu bautansa? Ina tsoron kara ƙarasa wannan lokacin. Allah ce da hakika sun zama arna, kafirai ne wanda suka ce Allah ɗayan uku ne, yan Trinity kenan. To ina tsoron kada su zo su ce ai babu usulubi, ba ai usulubi mai kyau wasu yan Trinity ba. Ina tsoron wannan lokacin. Duk Qur'ani idan ka bi a ciza ne a hora. Wani sa'in fan an taba annabin Allah, Allah subhanahu wataala shi da kansa yake raddi masu zafi. Shi da kanshi. Yanzu kul ya ayyuhal kafirun ba raddi ta sauka ba?
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون.
Khalas. Allah ce ya ku, ka ce ya ku wato kafirai. Kar ku manta da su ake wannan magana. Da su Abu Jahal, su Uqbatu bin Abi Mu'ayth, shi Shaybatu bin Rabi'a, da irin su ake wannan magana. Maimakon Allah subhanahu wataala ya kira sunan sai Allah ya kira su da sunan sai nan ka ce ya ku taron kafirai. La a'budu ma ta'budun, ba zan mutu abin da kuke bautawa ba. To ina tsoron kan dan usulubi wata ran ya zo ya ce kai, ai nan ba yi usulubi gurin kiransu ba, dole su ki shiga musulunci. Ba haka ba ne. Shi usulubin da'awa lokacin da aka zo wa mutum a farin farko sai a tausasa masa. Sai a tausasa masa. Amma daga lokacin da mutum wato ya zamanto ya tsaurare, balma ya yi faɗa, balma ya yi zagi, balma ya yi tsiya, to irin wannan sai a canja masa usulubi. Sai a masa magana da yaren da ke ji. Mutanabbi yake cewa idza anta akramta al-karima malaktahu wa in anta akramta al-la'ima tamarrad. Yace a duk lokacin da ka karramta mutum mai karimci to sai ka mallake shi. Shi mutum mai karimci shi ake karramawa. Yace amma lokacin da mutum ya kasance bauɗaɗɗe, a lokacin da ka karrama shi to a lokacin da zai maka tsiya. Shi yasa wannan usulubin zafin akwai wanda wannan ne ya daidaita su. Akwai wanda suna ta ƙoƙarin su yi tsiya kala kala, wannan usulubin zafin su ya taka musu wuri. Ko ba haka ba ne? Na, faddal, kamar.
Suna kafa hujja da Annabi Musa.
Za mu zo kai, ina tafi. Na'am. Da haka usulubin Qur'ani ne, wani wurin ka je an yi zafi zafi, wani wurin ka je an yi sanyi sanyi. La in lam yantahi al munafiquna.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Mal'unina.
ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
Innal munafiqina fi ad-darki al-asfal.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Bashiril munafiqina bi anna
بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Na'am.
أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
So Abdullahi ibn Ubay, wato shugaban munafukai da tawagansa, da suka yin imani, suka taurare akan shirka da kafirci, suka bayyana musulunci wato a fili, suka shiga jikin annabi suka ringa cutar da shi. Allah subhanahu wataala sai idan ya tashi magana kan sai ya kausasa musu. Inna Allah la'ana al-kafirin wa adda lahum sa'ira. Kafirai kenan can.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا.
Ba wannan ma nake so abin da ba. Allah ce bashirul munafiqina bi anna lahum azaban alima. Allah ce kai albishir, kai bushara wa munafikai wato suna da azaba mene? Azaba wanda ya kasance mai radadi. Azaba mene? Mai radadi. To ina tsoron lokacin da yawan usulubi za su ce ai su Ibn Ubay ba a kyautata musu usulubi ba. Alhalin usulubin da kamar yadda muka faɗa ya dangana da yanayin mutum. Amma misali ana kafirci, ana shirka, ‘yan bidiya suna fitowa gaba gaɗi suna maganganun zindiƙanci da kafirci. Wa amma kai baka da damuwa sai wanda ya zo yake yaƙan wannan kafircin sun da shirkansu, shine kawai kai damuwanka. Ku duba fa irin maganganu da abubuwa da ‘yan bidiya suke faɗa wannan lokacin. Idan da ba da Allah subhanahu wataala ya alkawari ba zai kifar da al'ummar nan ba, da ta kai a kifar da al'ummar nan. Irin munanan maganganu da suke faɗa kan Allah subhanahu wataala, irin munanan magana da suke faɗa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin ban mamaki a fili yanzu suke maganganun su, ga su suna tawa a social media. To wai wannan ire-iren wannan yan usulubin wa'annan wai su ba matsalan su ba ne. Me matsalan su shine wanda ya fito ya wato cire kansakalinsa gurin yakan munanan aqidansu, shine abin nan su, shine target ɗinsu. Wai an mai da karantar da tauhidi da taratsi. Allah ya kara mana wannan taratsin. In ba ta in akwai abin da yafi yan taratsi duk ku kira mu da shi. In akwai abin da yafi in kun ga dama ku ce kanmu gobara yake yi. Amma wallahi yanzu muka fara. Kuma duk wanda ya kauce insha Allah sai mun yi ƙoƙarin dawo da shi, sai dai ya ki dawowa. Amma insha in dai zai ji Qur'ani da hadisi insha Allah sai mun yi abin nan ɗinsa. Da haka malaman musulunci kusan duka akan wannan tsari suke tafiya. Bari mu dan duba wani guntun karatu a gurguje karin cinye wa malam lokacinsa. Da Ibnu Ashur ya zo a cikin tafsirinsa, wato akan abin da ya shafi a wannan ayan da suke kafa hujja, dan dukansu ayan da suke kafa hujja shine ai ga Fir'auna duk tsiyansa kaza kaza da aka tura zaka ce fa qula lahu qawlan layyinan, wato ku gaya masa magana wanda ya kasance, wato magana wanda ya kasance mai taushi. Wannan ita ce dalilin su. To me qawlan layyinan? Akwai malamai da yawa na tafsirin su ce ma'anan qawlan layyinan shine la ilaha illallah. Ku gaya masa ya ce la ilaha illallah, ya bar mushrikanci, ya bar kafirci. Ba wai su yi munafurci su ɓoye gaskiya ba. Da wani shi a tunaninsa ma'anan qawlan layyinan wato shine a ɓoye gaskiya, a yi rufa rufa gaskiya. Alhalin ba haka ba ne, wannan sunan shi munafurci. Hatta abin da ake zance na usulubin shi ma fa ba wai akan gaskiyan ba ne. Ba wai akan gaskiyan ba ne ake usulubin. A yin da za a isar da gaskiyan ne ake usulubi. To amma su a tunanin su a ɗan yi rufa rufa a yi dunguwa gaskiya shine usulubi, wannan sunan shi munafurci. Gaskiyan ita idan misali aka kawo mutum yana sata, za a ce ma wani kai ɓarawo ne, ka ji tsoron Allah ka daina sata. Wannan cewa kai ɓarawon ne matuƙa an kama shi yana sata, ba wani usulubi da za a bi a ce a canza wannan sunan sata. To amma wasu a tunanin su shine a yi dunguwa gaskiya, wato shine ma'anar usulubi. Da haka kaulin lainan shi kanshi akwai wato maganganun malamai akai. To Ibnu Ashur da ya zo a cikin tafsirin shi a ƙarƙashin wannan ayan da wato suke fakewa din, wato sai Ibnu Ashur yake cewa fa idza lam yanfa'il linu ma'al mad'uwi wa a'rada wastakbara, ya ce jaza fi mau'izatihi al-ighlad ba'd. Yake cewa fa idza lam yanfa'il linu, wato idan taushi bai yi amfani ba ma'al mad'uwi tare da wanda ake kiransa, wato aka bi masa duk hanya na lalama, ya ƙi, ya kangare akan wato ɓarnan da yake, ya ce wa a'rada, ya kau da kai, wastakbara, ya yi girman kai. Yanzu ba abin da yan bidan nan suka yi ba kenan, musamman su ru'a sa'ul jarima, ba haka suka yi ba.
Duk wani tsiya da kafirci da ke cikin Tijjaniya nan, wallahi sun fi mu sani. Duk abin da za a fito a karanta, wallahi su ru'asa aljanu sun fi mu sani. Don wani abin ɓoye shi ake yi. A yanzu Allah, wato Allah ya jarrabe su da wawaye ne a cikinsu, da kuma yanzu littafansu sun shiga kasuwa ko ina. Amma da akwai abubuwan da ba a fito da su. Shi yasa shi ya sake cewa la yaktumu sirra illa kullu dhi sikatin. Yace fasiru inda khiyarin nasi maktumu. Yace ai ba wani mai ɓoye sirrukan mu, wannan sirrukan kafircin kenan. Yace illa kullu dhi sikatin, sai kowane amintacce, wato wanda muka amince da shi, shi abin. Yace fasirru inda khiyarin nasi maktumu. Yace wannan sirrika na barna cikin Tijjaniya mu, abin da ke nufi kenan. Wannan sirrika, ya ce a gurin zababban mutane abun ɓoyewa ne. To amma yanzu Allah ya rage mana aiki, Allah ya fito da wawaye a cikin su, suna fitowa suna bayyanawa. Da haka Ibnu Ashur yake cewa idan mutum wato yayi girman kai, ya kawo da kai, ya ce jaza fi mau'izati al-ighlaz ma'ahu, ya ce ya halatta a kausasa gurin yi masa wa'azi. Aka biyar da shi yaki, aka kawo masa aya yaki, aka kawo masa hadisi yaki, aka bi masa usulubi mai taushi yaki, ya ce to wa daidai ne a kausasa harshe akan shi. Yace qala ta'ala wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hi ahsan. Sai Allah ce kar, wato Allah yake cewa wato kada ku tattauna da ahlul kitab. Okay, na'am. Jai almuhim Ibnu Ashur a cikin waɗannan maganganun sa yake cewa wato ya halatta wato a kausasa. Sannan Ibnu Uthaymin shi ma wato aka masa tambaya ƙarƙashin wannan faɗin Allah subhanahu wataala fa qula lahu qawlan layyina. Aka ce masa yaya za mu haɗa wannan ayan da kuma faɗin wato Allah subhanahu wataala qala laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la adhunnuka ya fir'aunu mathbura.
Malam, kafin a karanto ayoyin, abin da ya sa ɗazu na ce Qur'ani ya ƙarfafi maganan ka.
Eh. Na'am.
Ka ce a farko idan aka je wa'azi wa mutum za a masa taushi.
Yawa. Jayyid.
Idan ya Eh.
Idan ya girman kai, to wancan usulubi na bin da fir'auna aka yi abin nan. Wannan usulubi na bi kenan.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Jazakallahu khairan. Khalas.
A farkon lamari kenan.
A farkon lamari aka ce faqula lahu qawlan layyina, wato ku gaya masa zance wanda ya kasance mai taushi. Da fir'auna yayi tsiya, yayi ƙoƙarin kashe, khalas arama bari mu yi. Da fir'auna yayi tsiya, wato yayi ƙoƙarin ma kashe Annabi Musa, yayi ƙoƙarin hana sallah. Annabi Musa ƙarshe ce masa inni la'azunnuka, ya ce tabbas wallahi ina da yaƙini kai fir'auna masbura, kai masbura. Ibn al-Jawzi ya ce wato ma'ana shida wannan kalmar take zuwa da shi. Yace malamai sun mata fassara ma'ana shida. Na farko mal'unan, wato kai la'ananne ne. Da Allah akwai kaulan layina a cikin nan gurin? Daga cikin ma'anoninta, wato daga cikin ma'anoninta wato ba wani alkaidi da zaka samu. Shin wannan kaulan layinan ne? Kusan duka ma'anoni guda shidan nan kausasawa ne. Ibn Usman da aka ce masa yaya za mu haɗa, to shi ma dai bayanin da an rama ya mana kenan a nan gurin. Yake cewa a farko ya ce aljam'u bainahuma annahu khatabahu bil lini awwala. Yace farko Annabi Musa ya magana wa wato shi Fir'auna wato a farko da taushi. Falamma tagha, a lokacin da wato Fir'auna wato ya daga kai, wato ya girman kai, wa shamakha wartafa kana haqqu an yuhana. Yace a lokacin da ya daga kai ya girman kai, ya ce to wannan hakki ne a kansa a walakanta shi, a kaskantar da shi, inji Ibn Usaymin. Yace wa hadha min at-tadarrud fi ad-da'wa. Yace wannan hanya ce ta bi sannu sannu a cikin dawa ila Allah, wato da Allah, bil hikma, wato da hikima. Wato wannan nau'i ne na hikima cikin da'awa. Gurin zafi ai zafi, gurin sanyi ai sanyi. Wannan shine udu ila sabili rabbika bil hikma. Ba ana nufin hikima kawai ka zo ka ta shaba ana shirka, ana kafirci, ana bid'a, ana munafurci, ana zalunci, ka ta shaba wa mutane mai ba shi ba suna wannan munafurci, ba hikima ba ne. Hikima shine gurin zafi ka kora totar, gurin sanyi kai sanyi, shine ma'anar hikima. Allah ya sa mu dace. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan wannan tafarki na sunna. Insha Allah kamar inda muka abin nan za mu wato zan ba da dama wa shi babban bako mu Sheikh Nazir, wato wanda ya taso daga garin Jos zuwa nan garin Bauchi, wato ya isar mana da nasihunsa. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da shi ya kuma mai da shi gida lafiya.
التكبير، التكبير.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa Malam Abdullahi Uba Yusuf Albani kuma Attanshawi. Muna addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. A duk da muran da nake yi, an dai ɗaura mun nauyi, kuma insha Allah zan yi. Ko ba a gaya maka ba, ka san insha Allah malam yayi ƙyanƙyasa. Muna fata Allah Ubangiji ta'ala ya ƙara mana tsawon rai mai albarka, ya ƙara mana ikhlasi da kuma istiƙama. Mai karatu na gaba shine babban baƙonmu kuma malaminmu, Malam Naziru Lawal Abdullahi Jos, wanda aka fi sani da Abu Aisha. Akramakallah, bismillah. Kafin malam ya fito, muna ƙara gaisuwa wa baƙinmu da suka iso. Akwai malaminmu Malam Ibrahim Mangu, wanda shi ne aka sani in sanar cewa shi zai yi ta'aliki bayan malam ya gama. Kuma bayan muna tare sai ga ɗaya daga cikin malaminmu, wato Dr. Jamilu Waziri, wanda aka fi sani da Dakta magajin Dakta. Insha Allah shi ma yana nan, muna fata Allah ya taimake mu. A baya ga nan, an ce in marabci malaminmu Abu Abdul Halim Az-Zuhudi, shi ma gashin nan yana tare da mu. Malam, muna maka barka da zuwa. Haka Malam Naziru Lawal, bismillah, tafaddal.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, ‘yan uwa musulmai, ina ga mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi ikonsa, ya yi ƙaddarawarsa, ya tara mu a cikin wannan masallaci na babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. A yau muna 25 ga watan Zulqa'ada, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda ya yi daidai da 22, 23 afwan, watan biyar ko? Hijira 2025 miladiya. ‘Yan uwa musulmai, dalilin ni da ya kawo ni, kamar yadda ɗan uwa wanda ya gabace mu, wanda aka fi sanin shi da Altanshawi, ya ce bai samu dama ya gabatar da ta'aziyya tare da ku ba. Saboda ni ma abin da ya kawo ni ba wa'azi na zo yi ba, ba kuma muhadara na zo yi ba. Lokacin da muka samu labarin rasuwan dakta, alhamdulillahi, Allah ya sanya mun kasance cikin waɗanda za a gabatar da jana'izar dakta tare da mu.
Kuma mun gaggaisa da wasu a wannan lokaci. Washe gari kuma muka ƙara dawowa da iyayenmu mata, muka zo kuma muka ƙara ta'aziyya, muka ƙara tafiya. Tsakani da Allah, ni abin da na ƙaddara a cikin zuciyata, kuma abin da na sashi a cikin zuciyata, na yi sallama da Dutsen Tanshi. Wallahi, lokacin da dakta ya rasu, na ce to daga yanzu dai kan sai dai mu gani a waya, saboda ba ta inda za a yi a zo nan mu zo nan ba mu tuna da dakta ba. Kuma fuskoki da yawa in ka gani hankalinka sai ya tashi. Akwai abubuwa da yawa da nake tunawa bayan rasuwan dakta. Zan iya cewa hutubar da dakta ya yi na ƙarshe a cikin masallacin nan, ya kira sunana ya fi sau biyar. Lokacin da dakta ya wato ainihin tafi gudun hijira, ina ganin duk cikin ɗalibai, musamman wanda suke waje, ba wanda dakta ya ziyarce shi sai ni, har Jos. Sannan na tuna lokacin da dakta, lokacin ƙadiyar Malam Auwal Albani Zaria, wallahi musamman ya kira ni ya ce, "Malam Naziru, ka gaya wa sauran 'yan uwa," wanda ya ambaci suna daga ciki, ya ce, "Ka gaya wa Malam Jamilu, don Allah, akan abin da yake da alaƙa da Malam Albani, kar ku ce komai." Ya ce, "Kar ku ce komai." Ya ce, "Domin ba ƙadiyya ba ce ta social media." Bayan mun yi wannan magana cikin kwana 2 kuma kwana 3, sai dakta ya ƙara kira na lokacin yana Saudiya, ya ce, "Na ce muku kar ku yi magana akan ƙadiyar Malam Auwal Albani Zaria, amma ni kuma yanzu zan yi." Ya ce, "Kuma bai kamata in hana ku ku yi abu sannan ni kuma in zo in yi ba." Ya ce, "Amma ni ma yanzu dalilin da ya sa zan yi," ya ce, "saboda an cakuɗa wani abu ne wanda abu na ilimi aka cakuɗa shi, wanda har ya kai cewa mutane suna zargin Malam Albani, Malam Auwal Albani, da cewa bai yi daidai ba, ya zalunci iyalan shi." Ya ce, "To wannan dalilin shi ya sa yanzu ma ni nake so in yi magana a kai." Kuma alhamdulillah, daga lokacin da ya fito ya yi magana, ai in kuka ga kamar an yi ruwa an ɗauke. Allah ya ji kan dakta. Wallahi jama'a, Dakta Idris ya mutu a lokacin da wasu suka fara fahimtar shi. Dakta ya mutu a lokacin da mutanen da yake ƙoƙari ya dawo da su kan hanya suna masa tutsu, suna so su nuna ma al'umma shi ba mai karantarwa ba ne, ɗan taratsi ne. A wannan lokacin, ta wannan ɗabi'ar tasu, Allah ya sa mutane suka ƙara fahimtar waye Dr. Idris. Wallahi akwai abubuwa da dama da mutane sun yi buri, sun yi fata, sun rubuta, sun ajiye, suna jira Allah ya tasar da kafaɗan dakta domin ya zo ya warware musu wannan ƙadiyun. Amma a kwana a tashi Allah ya sa wannan rashin lafiya tashi ba ta tashi ba ne. Muna roƙon Allah, Allah ya yafe mishi. Wallahi yana ɗaya daga cikin abubuwan da na tuna zuciyata ta ƙara sanyi akan rasuwan dakta, shine na tuna lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya karɓi shi, yana ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha. Yana fitowa, Nana Aisha ta sanar sallama, lokacin Sayyidina Abubakar baya nan, ya tafi wani guri unguwarsu da ake kira shi As-Sur. Sayyidina Umar kuma yana nan a tsakankanin wajen. Duk da cewa gashi a ido ana ganin Sayyidina Umar yana da ƙarfi, amma Sayyidina Abubakar kuma gashi shi a jiki haka ana ganin kaman bashi da ƙarfi na jiki, amma kuma Allah subhanahu wataala ya sa mai ƙarfin imani. Sayyidina Umar ya tara mutane a cikin masallaci, ya ce duk wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu. Ya ce zai cire kanshi, ya ce fa innahu munafiq. Ana cikin wannan abin, Sayyidina Umar yana tare da mutane a cikin masallaci. Sayyidina Abubakar yana zuwa, da ya leko masallacin ya ga inda Sayyidina Umar yake tare, ya kama hanya sai ya yi ina, sai ya tafi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An rufe shi, yana buɗe shi, da ya kalle shi ya ce tibta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah. Yayi duk addu'o'in da ya kamata ya masa, ya rufe shi. Sannan ya dawo masallaci, ya samu Sayyidina Umar a masallaci. Sayyidina Umar yana magana da mutane. Yace ala rislika ya Umar. Waiwaya ba, saboda ya shiga cikin wani yanayi saboda rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Daga ƙarshe mai Sayyidina Bakar yayi? Sai khutbatul haja, ya ce man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Duk wanda ya san cewa Muhammadu yake bautatawa, ka duba a nan wurin inda ya fitar da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, saboda ana so a tabbatar da wani abu na me? Na tauhidi. Yace man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah, amma duk wanda ya san Allah yake bautatawa, fa inna Allah hayyun la yamut. Yace wa ma Muhammadun illa rasulun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. أفإن مات أو أفإن مات أو قتل.
Aw qutila. A lokacin da Sayyidina Abubakar ya karanta, malam ya karanta mana, akwai sahabban da a dalilin wannan suka bar garin Madina. Bilal me ya ce a wannan lokacin? Yace la u'adhdhin ba'da Rasulullah. Yace ba zan sake kiran sallah ba bayan rasuwar manzon Allah. Har lokacin da aka zo lokacin kalifancin Sayyidina Umar, aka je aka ci nasara a wani yaƙi da aka je, aka roƙi Sayyidina Umar akan ya je ya wato ainihin kira, ya roƙi Bilal akan Bilal ya kira sallah. Wallahi Bilal da ya zo, tunda ana cikin farin ciki a wannan lokacin, da ya fara Allahu akbar, Allahu akbar, gaba ɗaya cikin garin Madina hankali sai fara dawowa kai. Yana zuwa wajen ashhadu an la ilaha illallah, sai aka ƙara dawowa da hankali, yana cewa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Aka ce ga baki ɗaya garin Madina sai fashe da kuka. Sai suka ɗauka cewa kai kaman a wannan lokacin Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To wannan ya sa zuciyata ta yi sanyi idan na tuna cewa manzala sallallahu alaihi wa sallama ya bar duniya. Duk inda sahabbai suka kai da duk inda muka kai da san manzala sallallahu alaihi wa sallama, ba mu kai sahabbai ba, amma manzala sallallahu alaihi wa sallama ya bar duniya kuma sun yi haƙuri. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ayar in ka duba kusan ana lallashin mu ne mu ma kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda kuma bayan manzon Allah sallama ya bar duniya, ba kuma wanda zai tabbata a cikin duniya. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha, da duniya tana tabbata da duk wanda yake cikinta, lakana rasulu hayyan wa baqiya, da har yanzu manzo Allah sallallahu alaihi yana cikin duniya, amma la tadumu li ahliha, ba ta tabbata da mutanen da suke cikinta. Allah ya ji kan dakta. Abu na biyu daga cikin abubuwan da ya ƙara nitsar da ni shine na kalli irin yanayin tsarin mutuwan da dakta ya akan shi. Wanda wannan abin da kake kallo shine wanda jama'a da yawa maƙiyan dakta da suke cikin ƙungiyoyi na bidi'o'i ba su so a ji. Wanda kuma suke cikin ahalus sunna suke inkarin usulubinsa, su ma ba su so yawanci a dinga faɗin wannan kalmomin. Amma abu ne wanda ya tabbata, duniya ta shaida. Shi ne alamu sun nuna dakta mutuwar da ya akwai kyakkyawan ƙarshe a ciki. Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya faɗa yake cewa wato kyakkyawan ƙarshe bata zamanto cewa ta taƙaita a ce wai mutum ya mutu a cikin masallaci yana sallah ba, ko kuma mutum ya mutu da ko kuma ya mutu. Ya ce kyakkyawan ƙarshe bata taƙaita a nan gurin ba. Ya ce kyakkyawan ƙarshe, in ana magana kyakkyawan ƙarshe, shine akan musulunci, bari'un mina shirk, ya zamanto cewa ya barranta daga shirka. Shi ko dakta a me ma ya mutu? Ya mutu ne shi yana yaƙan mushrikai. Wannan kuma wallahi ko mahaukaci wanda haukarsa take tafiya ta dawo, in ka tambaye sa waye Dr. Idi, zai ce maka shine Dr. Tauhidi. Kaga fa shi ba an ma canja masa suna ma ya ma tashi ma daga Dr. Idris ya koma Dr. Tauhidi. Bi ma'ana daktan jagoran a tsarkake Allah shi kadai, duk duniya shi kadai ake ma wannan lakabin. In kuma kana da nabiyin shi ka kawo. Yaro ƙaramin ka tambaye sa aka ce maka wai waye ake kiran shi Dr. Tauhidi, to zai ce maka Dr. Idris ne. A ina yake kuma zai ce maka a ina? A Bauchin a ina? Saboda haka wannan ya nuna maka cewa abin da ya zamanto cewa dakta ya rasu a kai, wannan insha Allah muna kyautata masa ƙarshe, muna kyautata masa zato ya kyakkyawan ƙarshe. Abu na biyu, abu na uku shine Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa innal ladhina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا
Tatanazzalu alaihim.
ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya faɗa innal ladhina qalu rabbuna Allah. Allah ce lallai wa'anda suka ce ubangijinmu shine Allah, da baki suka faɗa, thumma istaqamu, sannan kuma suka tsaya akan wannan kalmar. Bi ma'ana ba wai suna da awar sunna a baki amma ayyukansu ya saba ba abin da suke tafiya akai ba. Yanzu ba gashi ne mala tashawi yayi magana akan maganar usulubi. Mu mun ɗauka cewa wannan maganar usulubi mun gama binne ta ma tuntuni. Yanzu duk wanda zai zo da maganar usulubi, wallahi ana ganin shi ma kamar ɗan ƙauye ne. Wanda ma suka fara maganar usulubin a baya yanzu ma ba sa yadda a danganta su da usulubin. Ba zai yiwu ya zamanto cewa ka ce wai ka yarda da Allah, ka yi imani da Allah, sannan kuma ayyukanka ya zamanto cewa ya saba ma abin da kake faɗa ba. Ya saba ma abin da kake faɗa. Shi yasa in ka duba zaka ga cewa cikin tafiyar dakta babu abin da yake da alaƙa da mai da munafurci. Yau ya sha faɗa ba ɗaya ba ba biyu ba, Yau idan ka yi farin ciki da maganarsa, gobe kuma me? Za ka yi baƙin ciki. Wannan kuma yana nuna maka alama ce ta cewa akwai ikhlasi a cikin lamarin shi. Domin malamai, kamar yadda ake faɗa, sun kasu kashi uku. Akwai malamai masu mu'amala da sarakuna, wanda duk abin da zai saba ma sarakuna su ba sa magana kai shi. Akwai malamai wanda su kuma malamai ne na mutane, sukan duba su ga ina ne mutane suka karkata, sai su bi su ta wannan wajen. Sannan akwai malamai wanda su su faɗi tsurar gaskiya. In ya maka ka ɗauka, in bai maka ba ya rage naka, amma in dai gaskiya ce ka faɗa, wallahi a kwana a tashi sai an zo an ce ai da ka faɗi wannan maganar. Saboda shi in ka kula da al'amarin dakta da inda ya gudanar da tafiyarsa da abubuwansa, baya sa, wato baya duba cewa wai wannan makusancin shi ne, saboda dan kayi ba daidai ba, ba zai nuna wannan abun ba. In kayi zai ƙarfafa ka akai, in kuma kai akan kuskure ya nuna maka baka yi, ya nuna maka kuskurenka, kuma ya zamanto cewa ka ƙi ka gyara, to zai fito ya bayyana ma al'umma wannan kuskure ne. Kuma wannan shine abin da magabata suka dinga yi. Albani rahimahullahu ta'ala, in ka rubuta littafi, zai kira ka ya duba littafin, sannan sai ya baka littafin ya nuna maka cewa akwai kurakurai a ciki, ka je ka gyara. Ya gyaggyara maka sai ya baka, ka je ka gyara. In ka ɗauka kuma ka je ka ɓoye, ka ƙi ka je ka gyara, to a wannan lokacin kuma shi zai zo ya bambance maka littafin, sai ya zo ya ce maka wannan sahihi ne kuma wannan da'ifi ne, kuma ya shiga cikin gari da shi. To saboda haka wannan ya zamanto cewa ka ce ka yadda Allah shine ubangijinka da baki, sannan kuma ka tsayi akan wannan abin. Kuma alamu bisa kyautatawa mun ga cewa dakta ya tsaya akan wannan matsalar. Wato ƴan uwa musulmai, idan kuka duba ƴan bid'a, wallahi ba su so dakta ya yi irin wannan mutuwar da ya yi ba. Ba su so ba. Su abin da suka so ko? Su abin da suka so ya yi irin ko da irin wannan mutuwa, a ce kamar irin mutuwa wadda ta zamanto cewa irin mautul fuji'a. Kawai yanzu ya gama karatu, washe gari kawai ana fitowa sai a zo kawai a ce ai dakta daga shigan shi gidan nan ciwo ya kama shi ya mutu. To sun so ma da ko da irin wannan mutuwa da yi. Amma su kun san da me suka so? Kawai yayi accident, a yi fata-fata da shi, ya zamanto cewa su zo suna cewa to ga wanda ya ce baya neman taimakon manzon Allah, to kun ga irin mutuwar da ya yi. Wanda kuma yanzu mutumin da ya je accident ya nuna cewa bai yake ya zama dan wuta. To amma saboda hikima ta Allah, da Allah yana so ya daga sha'aninsa, sai kai hatta mautul fuji'a Allah bai sa dakta ya irin wannan mutuwa ba. Bi ma'ana bai yi mutuwa yanzu ana zaune da shi ba rashin lafiya ba komai, ya zamanto cewa ya shiga gida kawai ya fito a ce ya rasu, sai Allah bai sa bai yi irin wannan ba. Duk da cewa wannan din ma Allah wanda Allah ya kaddara ma ba wai sun yi wa Allah laifi ba ne. Amma malamai suna kallo cewa in ya zamanto cewa kana da kurakurai, kana da wasu laifuffuka, in irin wannan mutuwar kaga ba za ka samu damar neman gafara ba. Amma shi ka duba taimakon da Allah ya masa. Hatta waya handset ɗin nan, dakta da hannun shi ya kasa wayarsa. Da hannun shi ya kashe wayarsa. Kuma dubi da irin rashin lafiyar da dakta ya yi, ko bai fito ya gaya maka ba zai yi dogon dogon tafiya ba, amma mu'amalar da yake yi da kai na yau da gobe, kai ka gane cewa mu'amala ce ta ban kwana. Kai ka gane mu'amala ne yake maka ta ban kwana. Kuma Allah ya taimake sa cikin wannan lokacin yana jin rauni a jikinsa, kuma yana ƙoƙarin menene? Gyara ayyukansa. Yana jin rauni a jikinsa, yana kuma ƙoƙarin gyara menene? Ayyukansa. Har Allah subhanahu wataala ya sa aka wayi gari, Allah ya karɓi ran shi. Manzara sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar mana cikin hadisin Abdullahi ibn Abbas, ya ce man kana akhira kalamihi La ilaha illallah dakhala aljanna. Manzon sallama ya ce duk wanda ya zamanto ƙarshen kalmarsa a duniya ita ce la ilaha illallah, manzon sallama yake cewa zai shiga cikin aljanna. Allah ka sa dakta yana cikin su. Abu na kusa da ƙarshe, ka duba irin jana'izar da bawan Allah nan ya samu. An yi jana'iza ne ba a yi alfahari a cikinta ba. A wannan gabar wallahi na sara ma ɗaliban majalisin Dutsen Tanshi da dattijawan da suke cikin wannan majalisin, domin wallahi kun yi tsayuwar daka kuma kun bi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallama shine wanda yake cewa asri'u bil janaza. Yau da an so a nuna ma duniya waye dakta in ta fuskar taron jama'a ne, to da ba za a masa sallah ba sai an yi sallar menene? Wallahi da ko an jinkirta an kai sallar juma'a ba amma dakta sallah ba, to ina jin Bauchi ma ba za ta iya ɗaukar mutane rasu ba. Wanda duk ya halarci wannan abin, ya halarci jana'izarsa, ya shaida. Manzon sallama me ya ce? Yace duk mutumin da ya mutu, mutum 40 suka yi mishi sallah kuma ba sa haɗa Allah da wani, suka kuma roƙa masa gafara, manzon sallama ya ce Allah zai amsa addu'arsu. Yanzu don Allah ɗaliban ilimi ahlus sunna wanda suke tsarkake Allah wajen bauta, za ka iya adadin irga adadin wanda suka halarci jana'izan dakta? A yanzu kai kana ganin duk wanda zai matso kan gawan dakta, ai kai ka san mai tafiya ne akan wannan da'awar, kuma kai ka tabbatar bi iznillahi ta'ala in dai ya yarda da'awar dakta to baya shirka da Allah. Su ne fa suka halarci wannan jana'izar. Kuma ka duba a irin adadin mutanen da suka halarci wannan jana'izar da aka yi, wallahi in ka ce ba zallan mutane ba ne masu ka zo gurin, ba za ma musu ba. In ka ce ba zallan mutane ba ne suka halarci gurin, ai an yi wani abu, ai an yi wani abu a wajen mutuwar. Shine bayan lokacin da aka idar da sallah, shi kanshi wanda ya ja mana sallah, Allah ya ƙara ma rayuwar shi albarka, Malam Ya'u, yana idar da sallar me ya ce? Kalmar farko da ya faɗa ya ce, ya nake jin kamar wata kabbara ta nan wajen? Ni kuma wallahi na ji kabarbarin nan ya kai biyu. Kai ma ka ji? Baba, kai ma ka ji? Duk wanda ya je ya ce Allahu Akbar. Duk wanda ya halarci wannan gurin, in kana gaba, domin wannan kabarbarin kafin ma shi Malam Ya'u yayi kabbara an yi wannan kabarbarin. Kuma daga tsakiya ni na ɗaga kai in ga cewa mutane ne ma a sama ne suke gurin, wallahi ban ga kowa ba. Wannan kalmar da ya faɗa yake cewa ya ji wasu kabbara ta nan gurin, wannan shine ya ƙara dawo min da hankali na, na ƙara tabbatar da cewa na ji wannan abu. To duk wanda ya kalli wayannan abubuwan, duk wanda ya kalli wayannan abubuwan, to sai ya tabbata cewa sai ya samu kwanciyar hankali a cikin zuciyar shi. Abu na ƙarshe.
Allah, a daidai wannan gaban kafin a shiga na ƙarshe. Maganan kabbaran nan, akwai wanda suke yaɗa propaganda cewa wai wireless ne. Tambayan da muke so mu musu shine, shi wanda yake amfani da wireless ɗin, sun ce daga wata masallaci ne na kusa. Shi wani irin mahaukaci ne da yake yin kabbara kafin liman yi?
Ka ji ko?
Tambayan ke.
Wasu ka san wato irin wannan shubuhohin ai za ka yi ta kallo. Wani ma ya ce wai ai daktan ya ma mutu ne tun ranar Talata, aka ɓoye shi saboda mahaukaci ne shi. To kaga wannan ma wasu sukan yaɗa su ce wai wasu ne suke yin amfani da wireless. Kaga in ba mahaukaci ba, ya za ka yi ka ce an zo ana yin sallah, su wancan fa kabbara fa yana zuwa ne fa kafin ma limami. Abu na ƙarshe, ‘yan uwa musulmai, daga cikin gata da za mu ma dakta, wallahi ba zai wuce cikin wayannan abubuwa guda uku ba, shine magana na na ƙarshe.
Abu na farko shine mu dage wajen ma dakta addu'a. Wannan shine zai nuna ba mu manta da shi ba. Mun karanta a hadisi, manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan mutum ya mutu, abubuwa guda uku su suke wanzuwa a kabarin. Ya zamanto cewa baka da ɗaya daga cikin wa'annan abubuwan, to tun daga wajen wankan kama jama'a suke fara mantawa da kai. Baka gani yanzu idan mutum ya faɗi ya mutu, in kaga an kira sunan mutum an ce ka zo, Allah ya ma kaza rasuwa, to a inda za a ambata maka sunansa a ce maka kaza ya rasu saboda ka gane waye shi. Amma in aka gaya maka sunan shi, to ko kai in ka zo ma ba za ka kira sunan shi ba. Kalmar da za ka faɗa shine za ka ce, misali ka ce har yanzu ba a ma gawan menene ba wanka. Ba wai za ka ce har yanzu ba a kira ba, za ka kira sunan shi ka ce har yanzu ba a ma Umar ko Abubakar, har yanzu ba musu wanka ba. Sai ce har yanzu gawan ba a mata wanka ba, na ɗauka an kammala ma gawan wanka. Me muhallin shaidi nake son faɗa nan shine tun ba a kai ka ba ma an fara mantawa da waye kai. To saboda haka duk mutumin da ya zamanto cewa ya mutu, manzala sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce idan mutum ya mutu, duk ayyukansa gabaki ɗaya ya yanke na duniya, sai dai abu guda uku shi yake wanzuwa. Abu na farko, manzala sallama yake ce menene? Sadaqatun jariya, sadaka mai gudana, sadaka wadda ta zamanto cewa mai gudana, ko kuma au ilmun yuntafa'u bihi, ko kuma ilimi da ya zamanto cewa aka bayar al'umma suke amfana da shi. Yanzu wannan abin dakta ya bar sadaka mai gudana. Na biyu kuma ya bar ilimi, ya bar 'yan baya wanda ya zamanto cewa ilimin shi yanzu ana amfana da shi. Yanzu da Dr. Idris da Malam Auwal Albani Zaria da Malam Ja'far, in dai a maluman sunna ne daga nan Nijar da Ghana da duk wani ƙasa da zaka faɗa, in dai a kewayen inda ake jin yaren Hausa ne, to babu wa'annan da suka kai wa'annan trending a social media. Al'umma suna amfana da iliminsu, al'umma suna amfana da iliminsu. To sannan kuma manzala sallama ya ce sai ka bar wato ɗa na gari ya zamanto cewa yana maka addu'a. To kaga in ka bar ɗalibai na gari suna saka a cikin addu'a, wannan ladan zai kai kabarin ko ba zai kai ba? To kar mu manta da mu yi ma dakta addu'a, kar mu manta da yi ma dakta addu'a. Sannan kuma abu na biyu a ƙarƙashin wannan shine, akwai wani lokaci da na zo farkon zuwa na nan wurin, na faɗi wata kalma a cikin tattaunawarmu da muke da dakta, sannan na ƙara tuna masa wannan kalmar. Na ce ku ɗaliban majalisin Dutsen Tanshi, ku ji tsoron Allah. Na faɗi wannan lokacin yana raye, yana zaune a nan wajen. Na ce kuma ba za ku san waye dakta ba sai ranar da baya nan. Yau kuma gashi baya nan, kuma alhamdulillah Allah ya nuna mana shi. Saboda dole jama'a, da mu wanda ya zamanto cewa da ɗaliban da suke karantarwa a majalisin nan, da ku da kuke sauraron karatu a majalisin nan, duk sai an ji tsoron Allah, duk sai an ji tsoron Allah. Tsoron Allah ku shine zai tabbatar da abin da ya bari ya ci gaba da wanzuwa. Yayin da kuma ya zamanto cewa aka shigo da wani abu wanda ba tsarin da'awar ba ne ko kuma ba tsarin shi ba, to a wannan lokacin billahi azim za a samu matsala. Saboda haka don Allah jama'a, da ku da kuke sauraron karatu da malaman da suke karantarwa, ku ji tsoron Allah, ya zamanto kalmar da za a ɗaura al'umma shine tsantsagwaron karantarwa. Ku da kuke zuwa karatu, ku yadda cewa yanzu dakta ba shi ba ne akan kujerar nan da ake karatu.
Duk kuma wanda suke karantarwa a wannan majalisin kuma kowa zai zo da irin tsarin shi da kuma irin usulubinsa. Saboda haka inda aka yi daidai a tabbatar da an yi daidai, inda aka yi kuma kuskure to ya zamanto cikin hikima mun wato nusar da juna. Kada ya zamanto cewa an samu bambanci a tsakankaninmu, tunda yanzu maluman da suke karantarwa sun yawa akan majalisin. Saboda haka wayannan suna wannan ɓangaren, wayannan suna kan wannan ɓangaren. Mu muna tare da wannan malamin, yau in zai karatu muna tare, yau kuma in wancan zai yi muna tare. Bi ma'ana in wannan zai yi ba za mu zo ba, in wannan zai yi kar mu shigo da shi cikin wannan gurin. Domin duk duniya duk inda ɗaliban Dr. Idris suke to tunanin su iri ɗaya ne. Ko a wani gari ne in dai ɗalibin Dr. Idris ne, in ka kawo masa shubuha ma yana zaune zai warware maka wannan shubuha. Mu wannan abin ya ratsa mu, ya shiga jikinmu. To don Allah kar kuma daga baya a ce an samu wani abu daban. Mu yadda cewa duk wanda zai zauna akan wannan kujerar ba Dr. Idris ba ne. Ɗalibin waye? Dr. Idris ne. Kuma irin abubuwa da ya zamanto cewa ake yi, akwai abubuwa da zai bujuro daga baya, wanda ma yanzu ya fara bujurowa. Shine za a dinga zuwa ana ƙoƙari ana kamo kurakuran masu karantarwa a wajen nan. Yau ka karantar da shafi 7 ko 8, amma wani wuri ka ɗan kuskure wajen fataha ka sa kasra, wajen damma ka sa kaza, sai a yanke shi, sai ya zamanto an mayar da shi abin tattaunawa a kai. To saboda haka mu ji tsoron Allah, kar mu shigo da wannan abun. Kuma mu ƙara dagewa mu da ya zamanto cewa za mu karantar, mu zurfafa bincike, mu gaji shi daktan. Kun ga ai irin fatawoyi ba ta inda ba a sa dakta a kwana sai an gai shi ƙasa, amma Allah bai ba su iko ba. Daga ƙarshe me suka koma suke yi? Sai a koma sharri, sai a ɗauko cewa ya ce malam da Allah ka koma can wajen. Babu da ba wai sai aka ɗauka wai ya ce wani farko ba addu'a ma ya masa ba, baka da lafiya, Allah baka lafiya, amma an yanke wannan wajen. Sai aka koma aka yanke wurin da ke cewa Allah malam ka koma cin abin tarin nan naka yana shiga mana cikin recording, wai wannan ne ya zama to abin aibi. Aka koma ana cewa wai ya ce wai a ba da waya kuma waya sai ta yi sati 2. Yanzu kai mutumin kirki ne, ba ma ƙarfafa shi za ka yi ba. Mutum ya shigo masallaci bai kashe waya ba, nan a nuna maka nan fa ba wajen wasa ba ne fa. Duk duniya ga yamin masallacin da za ka je ka shiga da waya baka daraja wanda ka je wajen bautatawa ba, sannan a ƙyale ka da wannan wayar. In ban da nan wurin gaya mana. Amma saboda har ahalus sunna wai zaka ga wai suna ɗaukan wannan ma wai suna sa shi a babu menene a isgilanci. In kaga ana yin wannan isgilancin isgilanci me ya kare wai tusa ya kare wa bodari, an rasa inda za a yi a kama sa ta wayancan wuraren, yanzu an koma ta nan. To saboda haka kuma da kuke karantarwa akan wannan, kar ku ɗauka ku fita daga wannan abu, kar ku taɓa ɗauka ku fita, ba za ku taɓa kuɓuta ba. Ku dai ku zama to kamar Dr. Idris, in ya sa gaba ba juyawa. Mu kuma dama mu aikinmu, mu dama ba masu karatu ba ne, mu dama mun shigo cikin wannan fagen ne, mu 'yan takewa ne. Shi dakta yana tafiya a gaba, an turo mushi wasu 'yan tsaki za su shiga gabansa su tatile shi, muka ce ba ku isa ba. Malam ci gaba da tafiyarka, mu kuma muna baya muna tare maka duk wanda zai zo. Saboda wallahi wannan abin da muke ma dakta muna muku alƙawari kuma za mu dawo da shi kanku. Muna daga Jos, kuna nan kuna ba da da'awa, kuna ba da fatawa, muna can kuma muna take muku. Kuma insha Allahu ta'ala, in Allah ya da Allah zai ƙarfafa ku. Wallahi ɗaliban da suke karantarwa a nan ba wanda bani da confidence akan shi, ba wanda bani da shi. Shi yasa nake gaya ma Altanshawi cewa don Allah ka gama wannan masters ɗin ka zo, ana da buƙatar ka a nan wajen, ana da buƙatar ka. Saboda wa'annan ɗaliban da suke karantarwa akan wannan kujerar, ku taya su da addu'a, ku ƙarfafa su. Soyayyar da kuke nuna ma Dr. Idris, ku yi ƙoƙari ku ɗaura wa kansu, saboda ku duniya ta shaida ku masoyan Dr. Idris ne na gaskiya. In ba ku manta ba fa, in aka tashi zagin dakta har da ku ake haɗawa, Haka ne ko haka ba ne? Ka taba gani an zagi Dr. Idris ba ce ya samu wasu waye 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 yana ba? Haka ne ko ba haka ba ne? Ka gani ko? Ko yanzu ma aka tashi a ce yan taratsi, yanzu taratsi zai tara jama'an nan? Dala jama'a fa, taratsi zai tara jama'an nan? Allah ya ji kan dakta. Wallahi to ban sallama ma lamarin Dr. Idris ba sai lokacin da dakta ya hijira, yana can inda ya hijira, kawai da aka nuno masallaci sai muka gan kun cika masallaci tam, kawai sautin kuke saurara. Wannan ya sa wayancan hankalinsu ya tashi, kuma sun ƙara tabbatar da cewa eh, ku ɗin na daban ne. Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya gafarta mu dakta, Allah ya gafarta mu dakta. Allah ka sa kabarinsa ya zama to rawdatun min riyadil janna. Abubuwa da dakta ya bari, Allah ka sanya musu albarka. Iyalansa, Allah ka sanya musu albarka. Wannan majalisi, Allah ya ƙara mata albarka. Duk abin da zai kawo taɓargaza ko saɓani a tsakankanin ɗaliban wannan majalisi, Allah ka kawar mana da shi. Wayannan dattijawa da suke jagorantar wannan waje, tun daga kan wato ainihin Malam Ya'u har izuwa Malam Sagir, wanda zaka ga tun suna samari ake fafatawa, gashi yanzu har an zo wani mataki har zama da zama ya sa har kamanceceniya suke yi. Da sauran dattawa, muna roƙon Allah, Allah ya ba mu iko muku biyayya, Allah kuma ya sa duka mu rabu da ku lafiya. Soyayya da take tsakankanin mu, Allah ƙara tabbatar da ita. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
التكبير، التكبير. Allah ya saka wa malaminmu Malam Naziru Lawal Abdullahi Jos Abu Aisha. Lallai waɗannan saƙonni masu mahimmancin gaske da ya isar, muna addu'a Allah Ubangiji Ta'ala ya saka mishi da gidan aljanna. Mu kuma muna roƙon Allah Ubangiji Ta'ala ya amfanar da mu da saƙonnin da ya isar a gare mu. Ya uwa, mu sani shi Malam Naziru Lawal da ya gabatar da karatu daga Jos yake, kuma insha Allah yana da niyyar da zaran an rufe wannan karatu zai kama hanya. Amma tattare da haka muna da malamai guda uku, amma iya abin da aka ba su, Malam Mangu yanzu shine zai yi ta'aliki akan abin da ya faɗa, iya minti 10 aka bayar wa malam. Sai malam da muke da shi Abu Abdulhalim Az-Zuhdi, an ba shi minti 5. Sannan wanda zai rufe mana rufewan karankatakaf, Dr. Jamilu, insha Allahu iya minti 25 ɗin nan ku yi haƙuri, zan dinga duba lokaci. Da ya hau za mu duba minti 10, mun san saƙonninsa, in minti 100 muka ba shi ma lallai ba zai ishe mu ba. Amma saboda ganin malam yana kan hanya, to da Allah za a yi haƙuri. Ba don haka ba ni ma da na ci abin minti 10, amma saboda malam ɗin na kan hanya, tun daga alaran ma nan nan, insha Allahu na san ba matsala. Amma ni ma da ina da wata saƙo da zan isar da su, amma saboda lokaci insha Allah za mu taƙaita akan su ɗin. Muna fata Allah Ubangiji Ta'ala ya taimake mu. Haka ba tare da bata lokaci ba, insha Allah za mu gayyaci malaminmu Aramma Sheikh Ibrahim Mangu. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
A gurguje, a taƙaice, yau muna 25 ga watan Zulqa'ada, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1600 da 446, wanda ya zo daidai da 23 ga watan 5, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2025. Muna yi wa Allah godiya, muna ƙara gode masa, wani cikin ikonsa da yardansa da ƙaddarawarsa da hukuntawansa ya ba mu arzikin haɗuwa a wannan masallaci mai albarka na Juma'a na Dutsen Tanshi, masallacin sunna sak, bidi'a sam, masallacin tauhidi sak, shirka sam, masallacin faɗa da manya-manyan gumakai, jagororin shirka da mushirkanci. A gurguje, ba lokaci, kamar yadda malamai suka gabatar a baya, suka ce malam ya yi ƙyanƙyasa. Ƙyanƙyasa fa ba ɗaya ba ne, ƙyanƙyashe ƙyanƙyashe, ƙyanƙyashe ƙyanƙyashe, ga su nan a bayana. Akwai fiya-fiya kashe ƙwari a ciki, akwai fiya-fiya, akwai maganin burage da ɓeraye, ko ba gane ba? Akwai su a baya, bayan su ma kuma akwai wasu. Wayannan fa wanda kuka gani ne, akwai wasu a baya. Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. Ba ma neman taimakon Inyasi, ba ma neman na Tijjani, ba ma neman na Sidi Abdul Qadiri, ba ma neman na Usman bin Fodiyo, ba ma neman na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba mai taimakawa bisa ga wannan taimakon sai Allah. Gurin Allah kawai muke nema, ba ma neman na manzon Allah a wannan janibin. Wannan kuma ita ce aƙidar mu, akanta muke, akanta muke tafiya, kuma insha Allahu mutu raba. Kamar yadda Sheikh Albani At-Tanshawi yayi bayani a baya akan masu da'awan usulubi da kuma bayaninsa akan tafiya sak insha Allahu akan gaskiya, mu ma insha Allahu tabaraka wa ta'ala muna kan gaskiya. Da izinin Allah, duk wanda ya ja da ita sai mun ja da shi. Ba ma ƙungiya, mu ba 'yan izala ba ne, mu ba 'yan ɗarika ba ne, mu ba 'yan shi'a ba ne, ba mu alaƙa da wata ƙungiya. Sunan mu suwa? Sunan mu suwa? Huwa sammakumul muslimina min qabl.
وجاهدوا في الله حق جهاده.
Anya aran ba zai tsawo ba kuwa?
وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Na'am.
ملة أبيكم إبراهيم. وسماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا
Ina aka samu sunan kungiyanku?
شهداء على الناس. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم.
Ƙwarai, huwa maulana.
نعم المولى ونعم النصير.
Wallahi shine maulanmu, ba wancan ba. Huwa maulana, ba wancan ba. Wancan sai dai maulansu. Mu maulanmu shine Allah, kuma ni'mal maula. Saboda haka babban abu da nake ƙara jan hankali akan, wato hankalinmu akai gaba ɗaya, mu tsaya akan turbar gaskiya a ko'ina muke, kuma mu so gaskiya, mu so mai gaskiya, mu rabu da ƙungiya da ƙungiyanci, mu rabu da masu ra'ayin ƙungiya da ƙungiyanci. Duk inda akwai ƙungiya akwai fitina. Ƙarya ake a ce ana aikin addini ne, amma idan wanda yake musulmi ya shigo ciki sai a ware shi gefe, saboda ba cikin wannan ƙungiyar. To gaskiya muna addu'a wa Sheikh Nazir, ba lokaci, kun ga minti 10 aka bani.
Muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Ya mana nasihu masu ratsa zuciya wanda ya kamata mu ɗauke su mu yi aiki da su. Malam dai dama shine a tsakankaninmu a nan yake ba mu darussa ko yaushe. Muka sha, muka sha, muka sha, muka sha, muka sha, muka sha. A muna wa Allah godiya da ya azurta mu da irinsa. Allah kuma ya gafarta wa dokta. Allah ya masa rahama. Allah ya haska mai kabarinsa. Allah ya albarkaci bayansa. Kun ji jan hankalin da Fadilatu Sheikh Nazir ya muku ko ya mana, cewa mu yi ƙoƙari gurin halartar karatuttuka. Ba sai ka ce ni wane ne nan halarci karatunsa ba zan halarci na wane ba. Duk wanda yake haka ba ɗalibin ilimi ba ne. Duk wanda yake haka to sunansa jahilin ilimi, ba malamin ilimi ba. Saboda alhikmatu dhalatul mu'min haythu wajadaha fa huwa ahaqqu biha. Saboda haka duk wani sako da wani malami zai isar na qala Allahu qala rasuluhu zaka amfana da shi. Amma sa'ilin da ka ware wani kace wani zaka ji ba zaka ji wani ba, to ka ɓata hanya kuma baka ɗalibta da gaske. Saboda haka ina jan hankalinmu mu maido da hankulanmu zuwa ga karatu kuma mu sayi littafin karatu. Kun ji ko? Ba mu zo kai mu zama muna na'am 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 ba, da littafin ka a hannu ana karantawa kana bi, ana karantawa kana bi. Saboda sa'ilin da wata matsala ta taso ka warware matsalar a littafi. Kar a tambaye ka a ce a ina ne, ka ce na ji malami na ne ya faɗa. In ka ce malami na ne ya faɗa, ko wanda ba zai yadda ba, ko ba haka ba ne? Amma ka ce a littafi kaza ne da muka karanta, aka ce to buɗo wajen, sai ka buɗo ka karanta. Kaga shikenan ka ba da hujja. Amma sa'ilin da ka ce malami ne ya faɗa, to wanda kake tattaunawa da shi ba zai gamsu ba. To da yawa ɗalibai suna rowa ko in ce ƙoro na sayan littafi, ba san me damuwarsu ba. Ya kamata mu sayi littafi na karatu, ana karatu muna bi, ana karatu muna bi, ana karatu muna bi. Da haka mu ma za mu ƙara fahimtar karatun da ake yi. To don haka kar mu yi wasa da wannan magana da Malam Nazir ya faɗa. Kuma mu sani kuskure kan babu wanda ya fi ƙarfinsa. Ba wani malami ɗaya tak da ya isa ya ce baya kuskure, babu shi. Komai girmansa a malanta, komai girmansa a ilimi, yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. Kuma dole ne sai an samu tuntuɓe-tuntuɓe, ba ma tuntuɓe ɗaya ba na harshe wanda za a dinga samu. To babban abin dubawa shine wato wannan mai karatu ɗin dole ne ka bashi uzuri a matsayinsa na ɗan adam. Kun gane? Sa'annan batun zafi da ake yi, cewa ana zafi, ana zafi, don me ba za a yi zafi ba? Kowa da irin yadda ake isar masa da sako. Akwai wanda sai ka zagi ubansa kafin ya gane gaskiya, ko ba haka ba ne? Idan mutum ba zai gane gaskiya ba sai ka ce kai malam don ubanka, to ka faɗa don ya gane. Uslubi ne. Amma an ka ce a'a yi shiru a ƙyale shi, ka ji suna zagi ko to an yi. In dai wannan ka faɗi gaskiya ne shine zagi, to a ci gaba da yin zagi ɗin. Mun yadda ko muna yi ko ba za mu daina ba. Amma da farko mukan farawa da lallaɓi, da lallaɓi, da lallaɓi. Idan lallaɓin bai yi ba kuma sai mu ziyarci wani wurin da ya kamata a gane abin. Kun gane? Kamar yadda malam ya ce, akan wa mutum ne magana da yaren da yake fahimta. Idan baka fahimci wancan yaren ba sai a maka wancan. In kai bature ne baka fahimtar Hausa sai a maka Turanci. In kai Bahaushe ne baka fahimtar Turanci sai a ma Hausa. In kai Bayarbe ne sai a maka Yarbanci. To zan takaita, an bani abun nan, bana sai in zama na ƙetare lokaci saboda kun ga lokacin namu ya tafi sosai. Amma na zo da wani guzuri ne, shi yasa ma kun ga na fita ana cikin karatu. Wani littafi da nake son ƴan uwana ɗalibai iri na su nema, gashi nan a hannuna. Sunansa An-Naqdur Rashid fi Raddi ala Mudda'i Tashdid, Raddun ala Salman Al-Auda. Wani malami ne ya wallafa mai suna Abdullahi bin Muhammad Ad-Duwaish. Gashi nan. Ya yi magana ne akan masu da'awan cewa Ai ana tsanantawa kawai a dinga bin mutane lanko-lanko. To akwai hujjoji da za su gwada maka akwai inda ake tsanantawa da kuma inda aka tsananta ɗin. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda ya tsananta a wasu dalilai sai da aka kakkawo a cikin littafi ɗin. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu mallaki wannan littafin. In ma ba a same shi a kasuwa ba, to insha Allah zan iya bayar da shi a yi photocopy sa, saboda mu ajiye shi mu bibiye shi, saboda mu taro dalilai akan masu ma'anan uslubi, mu ma mu gwada musu uslubi irin namu, uslubin da dalili muke yinsa da hujja da madogara. Zan dakata a nan kar in wuce iyaka. Akwai malamai guda biyu a bayana, akwai Malam Dr. Jamil. Sai dai malam sai ka tsaya akan Dr. Jamil ɗin nan, dan in ba haka ba in ya fara maganan nan ba zai sake wannan abun maganan ba. Ka tsaya kusa da shi malam. Sannan akwai a Sheikh Az-Zuhudi, duk suna tahowa. Abin da muka faɗa dai Allah ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah ya yafe mana. Sheikh Nadir, Allah mai da kai gida lafiya, Allah ya saka maka da alkhairi. A Sheikh Albani, Allah ya ƙara maka albarka. A Sheikh Jamil, Allah ya ƙara maka albarka. Ku ta rugurguzan bid'a, kar ku gajiya, kar ku tsorata, kar ku ja baya. In naushi ne ku kai mata, in zunguri ne ku kai, in kafa ne ku kai, duk abin da kuka sauka, in itace ne, in katako ne, in rodi ne. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka. Allah wa alaran albarka, Allah ya wa alaran albarka, Allah ya raba shi da bid'a, Allah ya raba mu da bid'a dukan mu da shirka. Allah ya sa mu zama sunna sak, bid'a sam, tauhidi sak, shirka sam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Insha Allah.
At-takbir. Allah ya saka wa malaminmu Malam Ibrahim Mangu da alkhairi. Insha Allah ba tare da bata lokaci ba za mu gayyaci malaminmu Malam Abu Abdul Halim insha Allah. Akramakallah, bismillah.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أمات وأحيا، والحمد لله الذي يحيي الموتى، له العظمة والكبرياء والثناء والملك، وهو على كل شيء قدير. والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا ونبينا محمد ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ma 'yan uwana masu albarka fatan alkhairi. Mun haɗa wannan majalisi mai albarka, majalisin Dutsen Tanshi. A karatu ya riga ya gabata daga 'yan uwa masu albarka. Duk wani abu da suka faɗa abu ne wanda yake da kyau mu kiyaye shi, mu yi aiki da shi. Wannan shine zamana na biyu akan wannan kujera mai cike da tarihi. Na zo da azumi bayan ɗan uwana amini na Malam Ali ya gabatar da tafsiri, na tashi na faɗi wasu kalmomi. Amma da muka fita na ce masa kujeran tamun kwarjini, saboda kujeran dakta ne, Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi rahmatullahi alaihi. Yanzu baya tare da mu, ya bar duniya. Ina ta tunanin ba za ta mun kwarjini ba, amma ta mun kwarjinin saboda akwai bambanci. Uba ne da ɗansa, ɗan ma ƙarami na ƙasa-ƙasa. To kaga diddani yaftadiqani ayi tafarruqin. Allah ya ji kan dakta. Wancan zama da na yi, na yi ishara akan wasu abubuwa har na ambaci mutuwa, saboda nu'minu biha, almautu babun wa kullun nasi dakhiluhu, falaita sha'ariya ba'da albabi maddaru, addaru jannati khuldin in amilta biha yurdil ilaha wa in qassarta fannaru. Abul Atahiya kenan. A mutuwa ta zama dole, amma in za mu iya tunawa abin da na faɗa shine mutum irin Imam Dr. Idris Abdulaziz rahmatullahi alai, ko da rayuwan ta ci gaba muna da buƙatuwa gare shi, ko da rayuwan ta ci gaba za a yi ta maimaita abin da aka yi ne. Shekara 30 ana gwagwarmaya, duka wa'innan fuskokin nan ta sadaliyansu muka san tauhidi.
Mukan san sunnan nan da muke alfahari da ita. A wannan da'awar, duk wani abu da ake buƙata a wannan da'awar ya cin masa. Wani da'iya a tarihi na musulunci, duk wani abin da mutum zai yi a ce ya ba da gudunmawar shi ga sunna, Dr. Idris ya yi. Kuma ba wanda ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba. Dama wasa'il na karantarwan rubbama sukan yi rubutu ne, alkitaba, manya-manyan malamai. Idan muka tsaya a kan ƙarni na 8, ƙarni na Abul Abbas Ahmad bin Abdul Halim bin Abdulsalam bin Taymiyya al-Harrani, ai rubutu yayi, kuma mushafahatan an karantar da sunnar da baki, an yaƙi bid'a, an yaƙi shirka da baki. Sannan kuma ya ma ɗau takobi lokacin Tatar. To Dr. Idris bai rubuta ba? Ya rubuta, muna gani ana karantawa, ya bayyana aqidar manzon sallam a ciki, kuma an yi da'awar da baki. Allah kaɗai ya san rayukan da za su samu rahamar Ubangiji ta dalilin da'awarsa. Abin da bai yi ba shine makami, dama baya cikin manhajin mu ai. Da yana son tashin hankali, to da ina ga garin Bauchi da ta watse, saboda Allah ya masa masoya. To kwanan ya riga ya ƙare, amma dai har yanzu ina maganan nan zuciyata tana bugawa. Tilkal musibatu ansat ma taqaddamaha wa ma laha ma'a dawlid dahri nisyanu. Abul Baqa kenan Arrandi. Wannan musiba ne wacce duk wani abin daɗi ta mantar mana da shi, kuma har mu mutu ba za mu manta da mutuwan Dr. Idris ba. Ni ban zauna gaban shi ne karatu ba, ina faɗa, amma aƙida ta haɗa mu. Duk wanda ya san ni ya san ba na son bid'a, ba na son shirka wallahi. To zama da su sai ya ƙara nuna mana cewa lallai hanyar nan ita ce hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bi akan ta. To mutuwa ta ɗauke shi. Duk yanda za mu yi yanzu sai dai mu ringa tunanin tarbiyya da ya mana da karance-karance. Wannan majalisin wallahi tallahi ilimi ya kafa shi. Mu baƙi ne a wannan garin, banda lokaci. Na zata Malam Ibrahim zai ban minti 3, bai ban ba. Ban ga da kila Dr. Jamilu zai ban minti 3 a cikin mintocinsa. An gane ko? Ilimi ya kafa wannan majalis, ba hayaniya ba, majalisin ilimi ne. Malaman da muke amfani wa da su a wannan garin ɗalibai ne na wannan majalisin. To majalisi ne mai tsohon tarihi. Ba za mu faɗi komai akan wannan majalisin ba sai alkhairi. Duka ƴan uwa da aka sanya masu darussa suna yi, dukansu mutanen kirki ne. Muna masu fatan alkhairi. Kamar yadda Malam Nazir ya faɗa, tafiyar tana da tsawo, tana da wahala. Saha ta da'awa dole ne sai an samu as-sabru, as-sabru alal adha. Duk wani cutarwa zai iya bijiro maka a matsayinka na da'iya. Amma dai muna masu wasiya da su ji tsoron Allah. Ma kana lillahi yabqa. Abinda ya tabbatar da da'awan daktan har ya bar duniya ana shauƙinsa ana kuka, ikhlasi ne cikin aikinsa. Wala yakhafu fillahi lawmata la'im. To su ƙara sanya ikhlasi, ikhlasi cikin aikin, kada gururin wani ya sanya a ce za a yi wani abu dan a burge wani. A'a, a yi shi dan Allah. Kuma hadafi na wannan wanda ya mu'assasa wannan majalisin a bakai, ni shi yasa nake roƙon Allah, Allah ya kashe ni akan aqida irin ta Dr. Idris. Ban sani ba ko ku kuna. Abu na ƙarshe gare su, su ƴan uwanmu masu karantarwa, shine a ƙara ƙoƙari haɗin kai isu isu ɗin, saboda kun san shaiɗan yana bai bar mu ba, sai mun mutu zai bar mu. To a samu ukhuwa islamiyya ɗin nan a ɗaure ta, a samu annusku, su ringa ma junansu nasiha idan wane yayi ba daidai ba a tafiyar. Ai dama ba wanda zai zamo baya kuskure. In an samu kusuri, wani ya nabbaha wani. Alkamalu lillahi wahda, al-ihadatu la takuna li ahadin, ba wanda ya san komai. Amma mu yi shi cikin mutunta juna. Wannan aiki da aka sanya aka ɗaura masu, muna bibiyan su ta gefe kamar yadda Malam Naziru ya faɗa. Duk abin da ya kamata mu ba da na gudunmawa daga nesa, wallahi za mu ba da. In shawarwari ne, dukansu muna da ittisali da su, dukansu mun san juna, muna ƙoƙari kowa yana ba da gudunmawan shi a gurare daban-daban. Za mu ci gaba da masu addu'a, nasihohi za mu ma juna, kamar yadda muke fatan mu ma da ba ma wannan majalisi in sun ga mun yi kuskure su yi mana nasiha. Allah maɗaukin sarki ya dafa masu. Allah maɗaukin sarki ya sa yanzu haka da muke magana kabarin Dr. Idris yana nan a matsayin shi na raudatun ne min riyadil janna. Allah ya kai rahama cikin kabarinsa. Allah ya sa yana cikin aljannatul firdausi. Allah ya ɗaukaka darajansa a ranar lahira. Allah ya kawo ma iyalansa mafita. Allah ya tsare mana mutuncin iyalansa kamar yadda ya tsare mana mutuncinsa. Hadha huwa ma indi walillahi tawfiq. Assalamu alaikum.
At-takbir. Allah ya saka wa Malaminmu Abu Abdulhalim, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya kawo baituttuka masu ratsa jiki wanda yake gwada kowa a cikinmu ya ji tsoron Allah, ya shiga taitayin shi. Irin abin da muke faɗa na malam ya tafi da ambato na alkhairi kan shi, to kowa a cikinmu nan zai yi fata da burin da shi ma in ya tafi a faɗa alkhairi a kan shi. To a yanzu ne ake shiri, a nan ne ake kintsi. Na taɓa karanta wani baiti, malam yana nan yana girgiza kai ina jin tafsiri, na kawo baitin yana zaune, wanda baitin kirari ne wa mutuwa, wanda ake cewa ita mutuwa tare dai kuke ko ina ne, ko kana zaune ko kana tafe ko a zaune, ba ta ko kunyan suwa ne, da tana da makangari ne da Lamarudu bai mace ba. Dubi dai Fir'auna, wai shine ɗagawa ba kamar shi, har cikin ruwa ne ta bi shi, bai haye ba, ta makare shi, bai kai ga abin da ya nufi ba. Ta taho ta ɗauki sarki mai hawa da dubun dawakai, ga dubun matsara a ɗaki, inda ma ta fi ƙara auki, ba ta bar fanko marar kobo ba. Ta cira sama, ta ci ta ɗau, ta buge shaho ya faɗo ƙarƙashin ƙasa, in ta kurɗo ba ta bar sari da kurkuɗo ba. In ta zo an daina yawo ko da ƙoshi ko da yunwa. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Idan mutum bai tsaya ya bi Allah ba, wallahi rana ɗaya shikenan an saka wa ƙasa abinta, wanda an ka cira jikinta, an karaya burbushinta, da yana homar sarauta, bai san mutuwa tana zuwa ba. Walau ishta alfan summa alfaini ba'daha, fala budda min yawmin tasiru ila alqabr. Fakam min sahihin mata min ghairi illatin, wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahr. Allah ya taimake mu. Za mu kira malami na ƙarshe, kuma daga kan shi shikenan mun rufe, shine malaminmu Sheikh Ad-Doktor Jamilu Aliyu Waziri, wanda aka fi sani da Dakta magajin Dakta. Allah ya taimaki malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له عديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. وبعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ‘Yan uwa musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A barkanmu da wannan lokaci mai albarka a wannan rana na Juma'a. Lokaci ne wanda ɗaya daga cikin malamai kuma yayinmu ya saba gabatar da karatu a wannan lokaci. Muka samu ziyaran ɗan uwa a Sheikhul Allama Sheikh Malam Nazir Lawan, Mujaddidu Sunna a Jos. Allah madaukakin sarki ya ƙara wa rayuwarsa albarka, kuma mun gode da wannan ziyara. Malam ya tuna mana abubuwa da yawa dangane da malam. Duk lokacin da ko magana muke yi da shi, ina tunano malam. Allah madaukakin sarki ya yi masa rahama. Kuma malaminmu daktan tauhidi wanda aka san shi wajen karantar da tauhidi da gwagwarmaya, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Allah ya kai lada cikin kabarinsa na ayyuka da dashe da kyankyasa da ya yi. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. A da ke ni gaskiya ba karatu na zo yi ba, kai dai kawai dai an bani dama ne dan ce wani abu. So dan daɗa yi mana magana ne akan abin da muke kansa na tauhidi, mu tsaya a kai. A babban malami, fiya-fiyan yan bid'a, Sheikh Uba, Sheikh Atanshawi ya yi magana akan yan usulubi. Alhamdulillahi, mu za mu ce ba mu da kaikayi akan usulubi a majalisin nan. Idan kana son ruwan sanyi, dafa moɗa, taho ranar Juma'a. Haka ne malam? Fa khuzha bi quwwa, zo ranar Asabar.
Idan kuma ga wata fakhuzha bi quwwa ranar Lahadi, Aqidatul Wasitiyya. Yawa, idan kana so a rarrashe ka, a baka abun ka karɓa cikin sauƙi, taho ga Malam Suleiman Manzo. In kana so a haɗa ma da dattijantaka, ana yi ana lallabinka ana gasa ka, zo ranar Talata. Akwai wa? Akwai Malam Sagir. Malam Albarnawi yana karanta da ilmul qira'at a nan, yana yi yana gasa ka, yana tafiya dan daidai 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 ana sama. Idan kana so in wajen zafi ya zo a turara ka, in wajen sanyi ne ya gwada maka yafi ruwan sanyin sanyi, to zo ranar Laraba, akwai wa? Akwai Malam Mangu. In ya ebo zafi sai kaga shine kuwa. Ba haka ba ne, malam? Idan kuma sanyin ne, to sai ka buƙata. To me muka rasa? Alqur'ani mai girma ba usulubi da yake amfani da shi ba. Udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana.
إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة.
Na'am.
وجادلهم بالتي هي أحسن.
Na'am.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
A ayan fa Allah ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. A ayan Allah ya magana ayi kira bisa hikima, sannan kuma ka yi jayayya da abin da yake na ya kamata. A ayan kuma a gaba sai Allah ya ce wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi.
فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به.
Kaji matakin farko? Sabartum.
لهو خير للصابرين.
Allah ya riga ya san yadda yayi musu, ya ce wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Akwai waɗanda ba su da sauƙi, akwai waɗanda ba sa iya rarrashin ka. In ka yi da zafi, in ka zo da sanyi su fitar da kai da zafi. Sai Allah ya ce wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Idan dan bid'a ya ce in yasi Allah ne, sai mu ce in yasi kashi ya fi shi amfani. Shine usulubin da zai iya ganewa. Yawa, idan ya ce in yasi na kira ka a waya baka amsa ba, sai mu ce ya mutu mushe ne, shi yasa ba zai amsa ba. Fa aqabtum bi misli ma uqibtum bihi kenan. Fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Amma akwai wala in sabartum, Allah ya ce wala in sabartum, su yayun mu kenan Malam Ali, wala in sabartum yana baka haƙuri na dumama ka. La huwa khairul lisabirin. Arama ya ce wala in sabartum na babin tauhidi. To saboda haka Qur'ani kaga a ayan ne ba sa karanta ayan har ƙarshe ne. Aya dai a Alƙur'ani mai girma Allah ya kasa ayan mutanen jinsi biyu ya kawo, akwai masu haƙuri, akwai masu zafi. Sannan kuma ayan ne dai Allah madaukakin sarki kai a suran da ta zo, Allah madaukakin sarki yake faɗa fasda' bima tu'mar wa arid anil
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Allah ya ce fasda' bima tu'mar, saboda akwai mutanen da suke da ɗagawa waɗanda ba sa jin sanyi sai an tafarfasa su tukunna kafin suke karɓa. Kalan irin 'yan bid'an da muke da su a jihar Bauchi ba fa irin 'yan bid'an da kake kallo a Gombe ba ne. Yawa, ba irin 'yan bid'an da suke jihan ka ba ne, ba irin 'yan bid'an da suke jihar ka ba ne da ba iya tantance su da 'yan ƙungiya ba. A'a, mu muka san tafashen da muke kai. Saboda haka fa alhadidu bil hadidi yuhla, in ji Larabawa. Babban gora sai magogin ƙarfe. Shi yasa da Allah ya kawo tsoho a nan sai ya tabbatar da dutsen tauhidi a nan garin. Yawa, saboda haka in ya faɗi ɗaya sai an gaya masa 10. Yawa, wannan shine a sa iyayensu kuka a ƙofar fada, su kuma a ɗaura musu hawan jini. Haka abin yake. To saboda haka fasda bima tu'mar, shi ma wannan usulubin Alqur'ani ne. Abin da muke faɗa shine baka da dama da daka iya inkarin mutum akan usulubinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gabansa abubuwa da yawa suke faruwa. Duba abin da ya faru akan wato ainihin Hatib bin Abi Balta'a, lokacin da ya iya ijtihadin sa yana ganin zai tseratar da mutanensa kan labari ya kai musu manzon Allah zai zo. Me ya faru? Da aka je aka taro wannan mata aka ƙwace saƙon da ke hannunta, da aka zo gaban a lokacin Umar yana zaune a wajen, da aka zo da labari mai Umar ya ce? Da'ani adrib unuka hadha almunafiq.
Banni in sare wuyansa. Amma me ya ce masa? A'a, ƙyale shi. Li Allah ya kula nas anna Muhammadan yaqtul ashaba. Bayan nan a wannan akan kadiya na daban. Anan me ya ce masa? Yace a'a, me ya sanar da kai cewa manzon Allah ya duba, Allah madaukakin sarki ya duba zukatan mutanen da suka je Badar, ya ce ku aikata abin da kuke so, Allah ya gafarta muku. Me yasa? Shin ka taba samun hadisi ko maudu'i da manzon Allah ya ce kai Umar, me yasa in mutane suka yi kuskure musulmai a gaba na kake ce da ka sare wuyansu? Akwai wannan hadisin? Ga malamin hadisi a bayan mu ai, ga Attanshawi na. Allah madaukakin sarki ya masa baiwa har haddan kutubu sita kusan yayi. Ni dai a iyakacin kileke-leke da ban taba ganin hadisi ko maudu'i ba. Akwai ne malam? Hadisi maudu'i da ya ce a zuhudi aka ce manzo Allah ya zargi Umar akan yana cewa da'ani adrib unuka hazal munafiq. Ni dai ban san wannan hadisin ba. Akwai malam? Ashe kenan inda zafi yake a yi zafi, inda sanyi ya zo a yi sanyi. Maganan tauhidi ba sassauci. Inda akwai sassauci a kanta da Malam Muhammad bin Abdullah bai ce wasabru alal azafihi ba. Dole ne a inda ya kamata a yi zafi ne a yi zafi. Shi yasa dole ka yi haƙuri da abin da zai biyo baya. Akwai kamu, akwai ɗauri, akwai poisoning, akwai ɗagun hankali, akwai kuma tasar da hankalinka. Amma dole ka yi haƙuri ka karɓa a yanda ya zo. Saboda haka maganar tauhidi ba sauƙi a kanta. At-tauhid malamai suna cewa najatul ibad. Tauhidi ita ce tsiran al'umma gaba ɗaya. Suka ce me dalili? Saboda Allah madaukakin sarki ya faɗa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yayi hijira, Allah yake faɗa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru.
تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا إن الله معنا.
Na'am. Na'am. Tahzan. Suka ce inna Allah ma'ana.
أنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها.
Na'am.
وجعل كلمة الذين كفروا السفلى.
Na'am.
وكلمة الله هي العليا.
Na'am.
والله عزيز حكيم.
Kalimatu tauhid inna Allah ma'ana. Allah yana tare da mu. Allah yana tare da mu. Shi yasa ba mu neman taimakon Inyasi, ba ma neman taimakon Tijjani, ba ma neman taimakon Abdulkadiri. Idan mun shiga cikin fitina, taimakon manzon Allah kadai muke nema. Ba ma neman yardanka, taimakon Allah kadai muke nema. In mun shiga fitina, taimakon Allah kadai muke nema. Akan wannan ba ma neman yardanka. Ko ka zage mu, zagin bayi sa mu fasa. Ko ka yabe mu, yaban ba mu sa bayi sa mu ƙara totar. In ka ji abun haka yake. Wannan shine tauhidi na gaskiya, taimakon Allah kaɗai muke nema. Akan Annabi Yunus, Allah madaukakin sarki yake faɗa wa dhannuni idh dhahaba mughadiba wa zanna an lan naqduri.
إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Lokacin har yayi. To, sauran ɗaya. Na'am. Muhallu shahid Allah ilaha illa anta subhanak. Wannan kalman tauhidi ce. Lokacin da manzon Allah ya samu kansa a halin da yayi hijira, sai ya ce inna Allaha ma'ana. Lokacin da Annabi Yunus ya tsallaka, sai ya ce subhanaka inni kuntu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Idan ka shiga cikin fitina, iya Allah madaukakin sarki yake neman taimakonsa. Yayin da ka samu kanka baka da madogara, wa ya kamata ka koma wajensa? Allah ne. Sannan suka ce Allah Maɗaukakin sarki a prison ma Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, wattaba'tu millata aba'i Ibrahim. Annabi Yusuf.
ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب.
Ma kana lana.
ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء.
Na'am, dalika.
ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Na'am, saboda haka yake faɗa ma kana lana an nushrika billahi min shay.
Ba mu kasance muna yin shirka wa Allah da komai ba. Kenan in ka samu kanka a cikin prison, wa kake tunawa? Allah madaukakin sarki. A ƙarshe, malam suna gwada mun lokaci ya riga yayi. So saboda haka a ƙarshe abin da malaman suka kawo akan at-tauhidu najat, suka ce idan mutum ya samu kansa a cikin kogo ma, wa'annan mutanen, warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilaha. Wannan shine mataki na ƙarshe. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya bar mu da tauhidi. Allah ya rahama wa malam. Allah ya madaukakin sarki ya sa yana daga cikin mutanen da Allah madaukakin sarki ya sanya kabarinsu ya zamto dausayi daga cikin dausayin gidan aljanna. Malam Nazir, muna maka addu'a yadda ka kawo mana ziyara, Allah madaukakin sarki yana gina katafaren gida a gidan aljanna ma wanda ya kawo ziyara. To muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya gina maka wannan gida. Allah madaukakin sarki ya bar mana danƙon zumunci a tsakaninmu. Al'umman da suke cikin wannan masallaci, na nesa da na kusa, waɗanda suke waje kenan da na ciki gaba ɗaya, Allah madaukakin sarki ya haɗa mu a cikin lada. Ɗaliban wannan majalisi, Allah ya haɗa kansu. Malamai, Allah ya haɗa kansu. Dukkanin wanda yake nufin mu da sharri, Allah ya mayar masa da sharrinsa kansa. Masu nufin wannan majalisi da alkhairi, Allah madaukakin sarki ya tabbatar da alkhairin a rayuwarsu da addininsu. Allahumma ghfir li shaykhina Dr. Idris Abdul Aziz. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الابيض من الدنس، وابدله دارا خيرا من داري واهلا خيرا من اهله وزوجا خيرا من زوجاته، واجعل الجنة هي داره. Idan ana karantar da tauhidi fa lokaci ake bayarwa. Wannan shine. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
At-takbir. Allah ya saka waye kashe. Allah ya saka wa dukkanin malamanmu da alkhairi, yanda suka zo lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Insha Allah yanzu za a kira sallah, kuma Malam Naziru da ya zo daga Jos zai da mu sallah saboda kasur yake yi. Muna fata Allah ya Ubangiji ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum.